Da farko, hannun manzon Allah yana da albarka. Ta ina muka samu wannan? Hadisan suna da ɗimbin yawa, amma misali akwai hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. Abu Huraira ya ce, a taitun nabiya bi tamaratin, akwai ranar da na ɗebo wasu ‘yan dabinai kaɗan a cikin tafin hannuna na kawo su ga annabi. Abu Huraira ya ɗebi dabinai kaɗan a tafin hannunsa, yasa ya ce tamaratin, ‘yan dabinai kaɗan ne. Da na zo na samu annabi sallallahu alaihi wasallam na ce, ya Rasulallah, ud'ullaha fihinna bil baraka. Ya Rasulallah, ka roƙa min Allah waɗannan ‘yan dabinai Allah ya sa musu albarka. Abu na farko da manzon Allah ya yi, fa hunna, sai manzon Allah ya karɓi waɗannan dabinai, wato sai ya matse su a hannun shi. Summa da'ali fihinna bil baraka, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma Abu Huraira addu'a, Allah ka sanya albarka a cikin waɗannan dabinai. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, khudhunna, ka karɓi dabinanka, waj'alhunna fi mizwadika hadha, abin da nake so da kai, ka sanya waɗannan dabinai a cikin lalitar ka ɗin nan, yana da wata ‘yan lalita, ‘yar jaka. Manzon Allah ya ce, zuba dabinan a ciki, aw fi hadha mirwad mizwad, kullama aratta an ta'khudha minhu shay'an, duk sa'ilin da kake son wani abu, fa adkhil fihi yadaka fa khudhu, sai ka buɗe bakin ka, wato shigar da hannunka, sai ka ɗibo dabinai. Wala tansurhu nasra, amma kar ka yadda wato ka zazzage bakin wannan lalitar. In dai kana buƙatar dabino, ka buɗe bakin ka sa hannu kawai ka ɗauka. Abu Huraira ya ce, faqad hamaltu min zalika tamri kaza wa kaza min wasqin. Ni kuwa in na buɗe bakin lalitar na sa hannu na sai in ɗebo. Saboda haka sai Abu Huraira ya nemo buhu, in ya sa ya ɗebo sai ya zuba, in ya sa ya ɗebo sai ya zuba, sai a cika buhu, sai a ɗaure a aje gefe, a kawo wani buhun, ya sa hannu ya ɗiba ya zuba, ya sa hannu ya ɗiba, sai ya ce, kai, duk tafiyar da za a yi ma da lalita na a jikina. Abu Huraira bai kwanciya sai da wannan lalita. Ko yaƙi za a tafi shi, kowa na riƙe guzuri ban da shi, saboda haka zai tafi yaƙinsa da wannan lalita. Fa kunna na akulu minhu, saboda haka ya zamanto gidanmu muna cin dabinon, wa nut'imu, mu bayar da sadakarsa, wa kana la yufariqu hiqwi, ya ce wallahi wannan lalitar ba ta rabuwa da ainihin wato jikina, ko da yaushe yana daure da ita. Ana nan annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya karɓi rayuwarsa, sayyidina Abubakar yayi mulki, Allah ya karɓi rayuwarsa, Sayyidina Umar ya zo, har aka kai zamanin sayyiduna Usman bin Affan, Allah ya kara musu yarda. Sai a ƙarshen zamanin sayyiduna Usman da aka samu rikici, wanda ‘yan tawaye sun taho da nufin kisan sayyiduna Usman, Abu Hurairah yana cikin sahabbai waɗanda suka tsaya akan sai sun kare rayuwar sayyiduna Usman. To wannan fafatawar da ake da waɗannan ‘yan ta'adda a daidai wannan lokaci, sai bakin lalita ya tsinke, sai abin ya zube. To kaga dai magana ta ƙare, dama annabi ya kwaɓe shi. Amma idan aka ƙirga za a samu shekara 25 yana cin abinci daga wannan lalita bai ƙare ba.